ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu kallo da sauraro, barkanmu da haɗuwa a wannan shiri mai albarka na auratayya. Algafata malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tare da cewa dukkan tambayoyi ne, algafata malam, sun ɗan yawaita akan abin da ya shafi at-talaq da kuma hul'i da kuma fasku. Shin abu ɗaya ne ko kuma akwai bambanci? In kuma akwai bambancin, algafata malam, a ina suka rarrabu?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, li yatafaqahu fid dini wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yarji'un.
Haka.
Da kuma hadisin da Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din.
Haka.
Wanda Allah yake nufin sa da addini sai fahimtar da shi addini.
Haka.
Addini shine wato fiqihun addini, akwai al-fiqhul akbar, akwai al-fiqhul asghar.
Haka.
Akwai babban fiqihu, shine abin da ya shafi tauhidi da aqida.
Na'am.
Shine annubuwati, al-ilahiyat wa nubuwat wal ma'ad.
Haka.
Haƙƙin Allah da haƙƙin annaba da kuma haƙƙin makoma.
Haka.
To, sannan akwai abin da ya shafi magana akan mu'amalat. Dama addini, aƙida, ibada, mu'amala, akhlaq. So wannan tambaya ta faɗo a cikin babin mu'amala.
To.
A mu'amala ma ta faɗo a babin aure.
Haka.
A babin auren ma ta faɗo akan hukuncin rabuwa.
To.
To, ita rabuwa ba a santa. Amma kuma Allah ya sanya ta don ta zama hanyar ware matsala.
Haka.
Aure an fi son a yi shi da niyan zama dindindin, lahira har aljanna ana tare.
Haka.
To amma wasu dalilai sukan iya tasowa daga ɓangaren mace ta ji ba ta son auren. Ko ya taso daga ɓangaren namiji ya ji baya son auren. Ko kuma ya taso daga wasu dalilai na waje waɗanda za su sanya dole a ji ƙara a raba auren. To shi yasa aka fito aka tsara talaq. Shi talaq shine rabuwa ta ɓangaren miji. Shi mijin shine ya gaji baya son auren.
Na'am.
Wasu dalilai suka sa yake ganin ƙara a rabu.
Haka.
Kuma dalilan nan ta yiwa karɓaɓɓu ne.
Haka.
Domin malamai suna cewa al'ahkamu taklifiya ɗin nan guda biyar, haka yadda suke hawa kan yin aure, haka suke hawa kan rabuwar aure, haka suke hawa kan ƙarin aure. Ma'ana akwai inda yin aure yake zama haramun, akwai inda yake zama wajibi, akwai inda yake zama mustahabbi, akwai inda yake zama makaruhi, akwai inda yake zama ja'izi.
Shi kansa auren.
Shi kansa auren.
Haka.
Ita ma rabuwa akwai inda take zama haramun, akwai inda take zama wajibi, akwai inda take zama mustahabbi, akwai inda take zama makaruhi, akwai inda take zama ja'izi. Haka ƙarin auren shi ma akwai inda yake zama haramun, akwai inda yake zama wajibi, akwai inda yake zama mustahabbi, akwai inda yake zama ja'izi, akwai inda yake zama makaruhi. To kenan ashe tunda akwai wannan tsarin, to kaga kenan a tambaya akan bambancin su shine saki shine abin da ya fito daga ɓangaren miji ya saki matarsa, ko saki sarihi ko saki kinaya.
Shi akan kansa kenan.
Shi akan kansa.
Haka.
Ko kuma ya zama at-talaqul mu'allaq ne.
Haka.
Ko kuma at-talaq ne al-munajjas.
Haka.
Ko kuma at-talaq ne al-mudaf ila al-mustaqbal.
Ma'ana.
Ma'ana miji ya ce wa matarsa ya sake ta nan take, ba wani sharaɗi, ba wani lokaci.
To.
Ko kuma ya sa lokaci cewa in lokaci kaza yayi ya sake ta. Ko kuma ya sa sharaɗi in ta aikata kaza, ko in shi ya aikata kaza, ko in wani ya aikata kaza, ko in kaza ya faru ya sake ta. Kaga in kazan bai faru ba, bai sake ta ba, tana nan a matsayin matarsa.
Tana nan dai a matsayinsa. Haka.
Sannan shi da zai saki an bashi wasu damammaki guda, ya zama akwai ilimi, akwai khiyar, ya zama da saninsa ya sakin nan.
To.
Yana cin hankalinsa ya sakin nan. Sannan da zaɓinsa ya, ba wani ne ya masa dole ba.
Haka.
Sannan yana da wato ya zama ya yi shi da yardarsa da amincewarsa. To idan mutum ya samu wannan dalilin ya ce ya saki matarsa, aka duba aka babu wani takurawa ko wani dalili da shari'a za ta ce wannan sakin bai ba ko kuma kaza kaza, to saki ya riga ya tabbata, sai mace kawai ta shiga idda.
Haka.
Shi kuma hul'i a taƙaice ita matar ce ba ta son auren.
To.
Saɓanin saki.
Na'am.
Shi saki mijin ne Ta ɓangarensa ne.
Daga fuskacinsa. Haka.
Ya ji bai san auren, bai san matar, ko ya gaji da ita, ko wasu dalilai na halayenta ko na ɗabi'unta ko na yanayinta ko na wani abu daban yake ganin ƙara su rabu.
Haka.
Ko tana cutar da shi ko yana cutar da ita ko sun kasa fahimtar juna.
Haka.
Sai kawai yake ganin a rabu. Shi kuma kul'i matar ce ba abin da mijin ya mata.
Haka.
Haka kawai sai ta ji Ta ya sike mata, ko ta gaji da shi, ko ba ta so, ko kuma tana son rabuwa. Wasu dalilai, ko na ilimi, ko na karatu, ko na hutu, ko na kasa fahimtar juna, ko dai wani abu kawai daga ɓangaren ta ce kawai, "Mai gida, nawa ka kashe min ne a aure? In baka kuɗin ka, ka sake ni." Sai ta ba da wani iwat, zai iya zama daidai da abin da ya kashe mata, ko ƙasa da abin da ya kashe mata, ko sama da abin da ya kashe mata.
Haka, yadda sa ake kalla kenan.
Yawwa, in ya yadda shi kenan, sai ya karɓi wannan abin, sai ya sallame ta.
Haka.
Kaga kul'i daga ɓangaren ta ne.
Ma iya cewa ita ce ta sake shi kenan.
Shi kuma fasku Yawwa, shi kuma fasku, eh, ita ta rabu da shi. Shi kuma fasku zai iya zama da dalilai kamar guda uku.
Haka.
Fasku zai iya zama akan auren ne aka yi shi ba daidai ba.
To.
Misali, kamar wannan sahabin da ya aure wacce suka sha nono tare.
To, haka.
Kaga wani ai ba saki ba ne.
Haka.
Tun asali ma auren da aka yi shi ba a lalatacce ne.
Haka.
To kaga kawai da an zo rabuwa kawai za a yi.
Haka.
Kamar da aka taɓa kawo mana ɗin nan cewa sun taɓa shan nono tare da wacce ya aura da kuma babarsa.
Haka. Haka.
To kaga wannan aure kawai ya riga ya rushe.
Haka.
Ko mutum ya aure mace, sai bayan an yi aure aka gano yarsa ce, ko yar wansa ce, ko yar kaninsa ce, ko yar yarsa ce, ko yar kanwarsa ce suke shaƙiƙiya ko li abiya ko li ummiya.
Haka.
Kaga aure ya riga ya ɓaci tunda ba auren waɗannan.
Aure ya rushe. Haka.
Wa banatul akhi wa banatul ukhti. Aka gano ko an sha nono ko nasaba.
Ta haɗa.
A gane, ko kuma kawai suna zaune a musulunci sai matar ta yi ridda.
Ayya.
Ko shi mijin ya yi ridda.
Haka.
Kaga ba za a ci gaba da zama tsakanin murtaddi da kuma wanda yake musulunci.
Ba zai yiwu ba.
Ko kuma dukan su biyun suka yi ridda. Kaga wannan zai su ta aikin, ko ɗaya musulunta a ciki, ko shigarsu ko fitarsu duk tana iya canza hukuncin aure.
Ga ɗaya daga cikinsu.
Yawa, ɗaya daga cikinsu ya shiga ko ɗaya daga cikinsu ya fita.
Haka.
Kamar suna musulunci sai mijin ya ridda, ko suna musulunci sai matar ta yi ridda.
Haka.
Ko kuma suna musulunci, wato ainihin sai a suna kafirci, sai ɗaya musulunta, matar ta musulunta, mijin yana kafir.
Haka.
Ko shi musulunta, ita tana kafira.
Haka.
Ko kuma ita ta yarda shi yana musulunci, ko shi da ita tana musulunci, kaga hukunci ya canza.
Haka.
Dole a bashi a ɓata wannan auren. In an ba da lokacin da aka bayar kafin ta gama idda bai dawo ba, za a iya raba wannan auren da wasu sharuɗa da malamai suka sanya.
Haka.
Kaga dole yana iya canza hukunci. Ko kuma aka yi auren sai aka gano ba wali.
To, ita matar
Ba wali, eh, ba wali, kawai wani ne akan hanya kawai ɗaura, irin auren da aka yi ɗin nan wanda aka hisba.
Haka.
Ka gani, kawai abokai suka haɗa aka ce kawai ina so an kawai aka ce an ɗaura. Kaga da aka rushewa muka yi. Ba ma yi shi ba ma, bai ma yi ba ma, balle ma a ce kaza.
Haka. Haka.
To duk waɗannan, ko a gano wani aibi ɓoyayye, akwai kuturta ko akwai hauka. Mahaukaciya ce kawai aka lallaɓa ta aka ɗaura aure.
Ba tare da saninsa ba.
Ba tare da saninsa ba, ba a gaya masa mahaukaciya ba ce, ko ba a gaya mata mahaukaci ba ne, yana duka da sanda ko yana sara da adda, ya sha ƙwaya haukace, kawai aka lallaɓa shi aka ɗan yi ma allura ta kwana 2, kawai sai aka je aka yi aure, sai ta ga ashe tufuran mahaukaci ne.
An shiga Haka.
Kaga wannan shi ma duka za a iya cewa an fasa wannan auren. Shi fasa aure shi ake kira fasakh. Shi yasa ba a lissafa shi a cikin saki.
To.
Idan aka yi fasku, to kawai wasu malaman sun ce ma istibra'i kawai za a yi. Kawai jini ɗaya kawai za a yi, ba maganan idda, tunda shi ba komai.
Haka.
Dama aure ya riga lalace, an gano wani abin da ya lalata shi saboda rashin wali ko kuma rashin siga, duk wani dalili da ke inganta aure kawai a gano babu shi.
Haka.
Ko a gano cewa ainihin auren nan an yi yaudara a cikinsa, kamar kafira ce ta ɓoye ta ce ita musulma ce, ko shi kafiri ne ɓoye ce shi musulmi ne, ko kuma ɗaya daga cikinsu ya musulunta ko ɗaya daga cikinsu ya ridda.
Haka.
Duka dalilai suna nan tili, sun fi 10 waɗanda ake dubawa a ya ce wannan auren an fasa shi. Ko mutum ya ɓata, a neme shi sama da ƙasa a rasa, a kai wa alƙali.
To.
Ka gane, alƙali dole zai fasakin wannan auren. Shi yasa aka ji an ce in ya dawo za a iya damar da matarsa, saboda ba saki ne na kotu na maslaha. Mun taɓa program mun faɗi wasu abubuwa guda tara da suke jawo alƙali ya saki mace.
Haka.
To kaga a cikin wannan akwai wannan fasku. Bambancin sun aka zo ta ɗabiƙi. Shi tsalaku shine mutum yau matarsa saki ɗaya, yana da dama ya dawo da ita ba tare da abu huɗu ba.
Haka.
Ba sai ya sake biyan sadaki ba.
Ɗaya.
Ba sai an sake ɗaurin aure ba.
Biyu.
Ba sai an nemi izininta ba. Ba sai an nemi izinin waliyinta ba.
Haka.
Tunda yana da dama ya mai da ita a ɗaya da biyu.
Kawai da ya ce ya dawo da ita shi kenan.
To shi kuma amma kul'i, shi ko ba komai.
To.
Idan mace ce matarsa kul'i, ko mace ta ce mijinta ya mata kuɗi, ya ce ya yi kul'i, to nan take aure ya riga ya mutu. In za a dawo sai an sake sabon ɗaurin aure, sai an nemi yardarta, sai an nemi waliyin yardarta, sai an ba da sadaki, sai an yi komai.
Da izininta, da izinin waliyinta, da sadaki, da kuma amincewarta, komai za a dawo a fresh, sabo ne.
Haka. Haka. Haka.
Kuma sai da shi kaga shi yasa ba a cewa an maida mace bayan an kul'i, amma ana cewa an maida ita bayan saki ɗaya da na biyu. Kaga mace su shi kuma fashu dama an riga an rushe. To idan mace mutum yana da saki ɗaya da mace, yana da saki biyu da mace, a na ukun sai ta yi masa kul'i. To in suka dawo sake sabon ɗaurin aure, wannan kuɗin ba za a ƙirga shi a cikin saki ba, kamar da misali ya faɗa, wakila faskhun wakila talaqu.
To.
Wanda suka ɗauka ɗalaƙun ne, to kaga in ta masa, ya mata saki ɗaya, ya mata saki na biyu, sai a na ukun aka yi kul'i. To kaga in an lissafa an samu saki uku kenan. Wanda kuma suka ce fasku ne, kaga an yi saki ɗaya, an yi na biyu, wannan shi fasa auren akai. So in an tashi ƙirga saki ba za a saka wannan na Sai a ƙirga biyun.
Sai dai a ƙirga biyun.
Wannan kul'in ba za a sa shi a ciki. Haka shi ma fasku in za a daidaita, shi ma ba za a sa shi a cikin saki Tunda shi kamar fasa auren akai, ko dakatar da auren akai, ko tsayar da auren akai.
Saki ba. Haka.
Aka ce ko ya kama gabansa.
Haka.
To wannan shine wato bambance-bambance da ke tsakanin waɗannan abubuwa guda uku wanda suna iya tasowa a lokacin da aka zo a ce ai sun rabu, sai a ce mai dalilin rabuwar, saki ne, ko ita ce ta yi masa hul'i, ko kuma a ƙara aka kai alƙali, ko kuma wata illa aka gano a cikin auren wanda ta jawo dole a raba shi.
Fasku.
Sun sha nono, ko suna da nasaba da ba za su yi aure ba, ko ɗaya kafiri ne, ɗaya ko aka gano ya yi ridda. A gani? Ya yi ridda. To kaga ai ba za a jira sai ya sake ta ba.
Gaskiya.
A gani, dole a ce to wannan auren kawai a raba shi. To waɗannan su ne dalilai, suna nan jingim da malamai suka yi ta ba da misali na irin dalilin da suke sa a yi fasku, a ce an fasa aure, ko an dakatar da aure, ko an rushe aure, ko kuma auren babu shi. Amma shi ba za a lissafa shi a cikin saki ba, saboda ai ba ma saki ba ne tunda ma babu shi.
Haka. Haka.
Ko kuma an kore shi ko an dakatar da shi.
Haka. Haka.
A gan shi kuma kuli, ai kaga wannan matar ta ce, ya Rasulullah, ba na sukan mijina a halayensa da addininsa, amma ba na son kafirci bayan musulunci. Misali yake zaki mayammar da gonarsa? Ta ce eh. Ce to kai karɓi gonarka ka rabu da ita. Kaga wannan sai zama shine iwat. Wala junaha alaihi ma fi maftadat bihi. Babu laifi idan mace ta ga ba za ta iya ba, ta ce ga abinka da na karɓa. Da wani ya ce to ai me yasa za a ce sai ta mayar masa da wani abu?
Haka.
Shi ma in ya saki ai ana cewa ya dawo da wani abu. Sai mu ce eh, in mutum ya yi saki ai akwai abubuwa wajen guda huɗu a kansa. Idan mutum ya saki mace, in dai ba saki na uku ba ne, shi zai bata gurin da za ta zauna har sai ta gama idda.
Haka.
Na biyu, zai ci gaba da bata haƙoƙinta guda tara na ci da sha da sutura da magani da asibiti da gurin kwana da kayan kwalliya da kayan tsafta da sabulun wanka duka. In mutum ya saki mace kafin ta gama idda, zai ci gaba da ɗaukar nauyin waɗannan abubuwan, kuma a cikin gidansa za ta zauna.
Haka.
Sannan in ta gama iddar akwai mutu'atu ɗalaƙi.
Haka.
Mutu'atu ɗalaƙin nan wato wasu ɗauka a matsayin wajibi, wasu ɗauka a matsayin kyautatawa ne.
Haka.
Yes, eh, mace yanzu shikenan ta zo ta samu gida ko ta samu ɗaki.
Haka.
Ta yi jere. Ta gadajen nan da ta jera da katifu da fulillika da kujeru wataƙila ma duk sun lalace.
Haka, an samu tsawon lokaci.
An samu tsawon lokaci, kimarsu ta faɗi.
Haka.
Tunda gado da an riga an haɗa shi, katifa da an haɗa ta, kayan ɗaki da an haɗa su, in za su yi 100,000 sun dawo 50. Wani ca zai ai sakan hannu ko so ɗaya aka amfani da su.
Kujeru da an zauna shi Haka.
Da an zauna sun gama aiki. Ca za a yi sakan hannu.
Haka.
To kaga yanzu in ta kwashe kayan nan za ta je gidansu, sai gidan nasu akwai man da za a je kayan.
Gaskiya ne.
Shi yasa wata kasuwa wata ki zama. Ta kasuwa mun gani a wani gari sunanta kasuwa ta ki zama. Kuma a cikin wata ƙasa da gani ta Larabawa ne akwai suqul mutallaqat.
Ya salam.
Kasuwa ne kawai na zaurawa.
Ya salam.
Wacce aka sake ta zo ta kama rumfa a gurin.
Shikenan.
Sai kawai ta fara kasuwanci, shine aka kira ta kasuwar zawarawa.
Haka. Haka.
To kaga wannan yana nuna mana kenan cewa akwai maslaha sosai akan a zauna da aure. Akwai maslaha wasu lokutan akan rabuwa. Akwai zaman da rabuwa tafi.
Haka.
Akwai rabuwar da kuma zaman yafi.
Haka.
Idan mace ta kawo yanzu wata ta tambayan ta ce tana son ta rabu da mijinta, na ce to me dalili?
Haka.
Da faɗi dalilan sai na ce to a waɗannan dalilan ko a gidanku ma za ki iya gamuwa da su.
Haka.
To in so kike yi a yi sakin dan a ware matsala, to an yi sakin matsalar ba ta ware ba, to me amfanin sa?
A madadin a ware sai a Haka.
Wataƙila ma sai ta ƙaru. Na ce sai ta ƙaru.
Haka.
So yanzu kina samun 30%, ƙara a ci gaba da masa wa'azi ya cika miki ragowa.
Haka.
In kika fita yanzu to ba ki da 100%.
Haka.
100% ya sauka haƙƙinsa.
Haka.
Yanzu yana iya kawo 30.
Ke kuma kin ce a rabu.
Haka.
In an rabun nan ba 30 ba, za ki samu 70 ɗin ba, za kuma kin rasa 30 ɗin.
Haka.
To yanzu kin je gidanku, in babanki ba mai hali bane, shi kansa ba zai iya riƙe ki ba.
Haka.
Wataƙila in aiki kike yi yanzu, mai kwanki cike kaɗai, in girki kike a gidanku sai kin ci da ƙannanki, sai babanki ya ci.
Gaskiya ne.
Kuma wataƙila samun ɗaki ma a gidanku da zaki je ki zauna matsala ne.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ai ƙarshe dai wani mijin zaki ce ya fito, wanda zai fitan kina da tabbas ya fi wannan.
Ko ya kasa shi.
Ko daidai yake da wannan ko ƙasa yake da wannan.
Haka.
To idan kin same shi ƙasa da mijinki, rabuwa zaki? In kin same shi daidai da mijinki, rabuwa zaki? To in haƙuri zaki, to ki haƙuri tan yanzu.
Gaskiya ne.
In kuma rabuwa zaki, to kin buɗe wa kanki ƙofar kullun sai an miki saki, ki dinga shiga kina fita, ki dinga shiga kina fita.
Sai an dinga ƙirga miki saki.
Kamar da ake samun maza masu aure saki, ana samun mata kuma masu shiga fita. Shi zaka dole a samu dalilin da zai sa a yi saki wanda shari'a ta yadda da shi.
Haka.
Wanda fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan.
Ihsani.
A riƙe da kyautatawa ko a saki da kyautatawa.
Haka.
So kaga ashe zama da kyautatawa, imsakun sai Allah ya ce bi ma'rufin. Ma'ruf shar'an, ma'ruf aqalan, ma'ruf adatan.
Haka.
Ka san haƙƙinka, ka san haƙƙinta, kun san haƙƙin tarayya.
Haka.
Ta gane abin da zaka iya, ta gane wanda ba za ka iya ba. Ka gane wanda za ta iya, ta gane dama babu 100%.
Haka.
Daga cin abin da yake kawo mutane matsala, ka ce ba za ka zauna da mace ba ko mace ba ta zauna da miji ba sai ya cika mata haƙƙinta 100%. Ita da yake sa ko babata tana samun haƙƙi 100% daga babanta.
Ai ba zai yiwu ba.
100% fa yanzu an cire shi.
Wallahi ba zai yiwu ba.
Ko maki ai ba 100% ake cewa an ci ba ko 60, 40 da wani abu ma a ce wani a ce ka ci ba.
Gaskiya ne.
Saboda ai an san ba zai samu 100 bisa da za a ce kowa sai ya ci 100%, to ai ba wanda zai ci 100 bisa.
Haka. To Allah ya datar da mu. Mai sauraro da masu kallon mu, laifin daɗi aka ce karewa. Wannan shiri abinda aka ɗaukan masa ya zo ƙarshe, sai kuma haɗuwa ta gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mana ai sallama da masu sauraro.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
وليد قد نما وسما، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.